Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau Allah yi wa wannan babban jarumi na masana'antar shirya fina-finai rasuwa, wanda mutane da yawa sun yi matuƙar mamakin rasuwar shi, wanda har wasu suke yin saɓo suke cewa mutuwa dai ta juyo kan jaruman Kannywood, wato jaruman Kannywood a yanzu su ne suke ta mutuwa ba wasu ba daban. Wannan jarumi ya yi matuƙar sanuwa a cikin masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma a cikin babban fim ɗin shi, ko mu ce a cikin babban fim ɗinsu mai suna A Duniya, wanda babu amfanin mu faɗi sunan da ake kiran shi da shi a cikin fim ɗin. Amma dai wannan jarumi, jarumi ne wanda mutane sun yi matuƙar jimamin rasuwarsa, wanda wasu jarumai daga ciki sun furta abin da ya yi silar rayuwarsa. Sai dai kafin nan bari mu zagaya wani gefe na daban. Don Allah don Annabi, mutanen da za su ɗauki wannan namba tamu, iya waɗanda muke buƙata su ɗauka, waɗanda za su miƙo ta'aziyar rasuwarsa a gare mu ko kuma a garin ko kuma a matsayin iyayensa, ma'ana dai ko su mana ta'aziyya ko kuma su yi wa iyayensa, ko kuma waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu a kai, kamar masu bidiyoyi har ma izuwa masu waƙoƙi. Sannan bugu da ƙari, ko kuma waɗanda za su ba da tallalluka domin a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kowace irin waƙa in dai tana da yawo, ko mu ce in dai ana yin ta a faɗin duniya. Don Allah iya waɗannan ne kawai muke buƙata su ɗauki nambar mu, amma idan ka san ba ɗaya daga cikin wannan abubuwa kake buƙata ba, don Allah don Annabi kar ka ɗauki nambar mu. Wannan jarumi da kuke gani mai suna Abdulwahab jarumi ne wanda ya sanu a cikin masana'antar shirya fina-finai. Duk da ya daɗe yana harkar fim, ba kowa ne ya san shi ba sai a cikin wannan babban fim mai suna A Duniya. Wannan babban jarumi ya gamu ne da rasuwarsa, ko mu ce ya gamu da ajalinsa, inda wannan rashin lafiya ta kawo ƙarshen ajalinsa, inda wasu da yawa sun yi ta rarraba maganganun kan cewa ga asalin abin da ya kashe shi ko kuma ga asalin rashin lafiyarsa. Wasu sun ce duka ne, ma'ana ana cikin fim ne aka yi mishi dukan da har sai da ya janyo silar rayuwarsa. Wasu kuma suka ce a'a, rashin lafiya ce kamar zazzaɓi, wasu kuma suka ce ciwon ciki ne, wasu kuma suka ce ciwon kai ne, wasu kuma suka ce lokaci ɗaya ne rashin lafiya ta kama shi, kafin ma a gano wace rashin lafiya ce ta faɗi, ya faɗi ya mutu. Wasu kuma suka ce asiri ne mutane suka yi mishi, ma'ana dai yana doka wani role ne domin an ga cewa zai sanu, har wani ya sa mishi hannu ya faɗi ya mutu. Wasu kuma suka ce ture ne aka yi mishi domin kawai an ga cewa zai tauraruwarsa za ta haska a faɗin duniya, har hakan ya zama silar rayuwarsa. To, wa iyazu billah, har yanzu ne mutane da yawa ba su samo asalin abin da ya kashe shi ba, amma mafi yawancin rinjayen mutane mun fi yarda da cewa rashin lafiya ce, amma rashin lafiyar wasu sun ce zazzaɓi ne, wasu kuma sun ce ciwon ciki ne, wasu kuma sun ce ciwon kai ne. Nan ma dai maganganu sun rabu, amma mafi yawancin rinjaye sun fi yarda da cewa ciwon ciki ne. Rasuwar wannan babban jarumi rasuwa ce wacce ta yi matuƙar ɗaga mutane hankali, inda kowa da kowa ya san da cewa a ranar har gurin aiki ya fita, amma a lokaci ɗaya ya dawo. A lokacin da ya dawo, rashin lafiyarsa ta tashi, inda ba a farga ba sai ganin gawarsa aka yi. Wasu kuma sun ce bai ma fita ba, yana dai shirin fita ne rashin lafiyar tashi ta tashi ya faɗi ya mutu. Wasu kuma sun ce a'a, rashin lafiyar tashi ya daɗe yana rashin lafiyar, wanda har ma an je asibiti, a gadon asibiti ya mutu. Wasu kuma suka ce a'a, ba a je asibiti ba, a gida ya mutu. Wasu kuma suka ce a'a, an je asibiti an dawo gidan ne ya mutu. Wasu kuma suka ce a hanyar tafiyar asibitin ne ya rasu. Wasu kuma sukan ce a'a, an dawo ne daga asibitin, a hanyar dawowa gida ya rasu. Mutane dai suna ta kame-kame, inda manya-manyan jarumai da yawa sun yi kuka a kan rashin hakan, wasu kuma da yawa sun yi farin ciki, musamman waɗanda suka yi farin ciki. Tabbas da dukkan alamu, ko mu ce hukumar tace fina-finai ko hukumar kula da haƙƙin fina-finai, ko kuma mu ce human rights wacce ma take kula da haƙƙin ɗan adam na duniya, tabbas ta shiga cikin wannan abu, inda ita da kanta ta yi matuƙar mamakin cewa akwai waɗanda suke farin ciki da rasuwar wannan bawan Allah. Domin wannan bawan Allah.
Jarumi ne wanda yana da matuƙar farin jini a gurin mutane. Abdulwahabu mutum ne wanda na mutane, wanda baka isa ka ce wai ka san shi, wai ka miƙa mishi hannu, wai ya tsaya yana jama aji ko me ba. Kafin ma ka miƙa mishi hannu, zai miƙa ma hannu. Mutum ne wanda yake faran-faran kuma yake da farin jini kuma yake da son kyauta da sadaka. Wanda a yanda muka binciki tarihin shi kuma a yanda ma mutane suka san tarihin shi, mafi yawancin mutane sukan yi mamaki idan suka ga almajirai da mabuƙata abinci suna zuwa ƙofar gidansa sukan yi layi. A lokacin kafin ya fara fim, wasu da yawa suka ce suna matuƙar mamaki da mutane suke zuwa gidansa suke karɓa abinci, domin me yasa yake ba su abinci kuma gashi ya yi kalar ɗan daba. Ai maybe ko bokansa ne ya ce ya dinga ba da abinci, ko kuma maybe malaminsa ne ya ce ya dinga ba da abinci. Wanda mutane da sun dinga faɗar baƙaƙen maganganu akan hakan, sai dai shi yakan yi ne don Allah domin Annabi. Wanda a lokacin har mutane suke tambayarsa, yake cewa a lokacin da ibada kyauta ko ibada sadaka yana matuƙar jin daɗi kuma yana matuƙar farin ciki, domin yana matuƙar alfahari kuma yana matuƙar annashuwa idan har ya ga cewa yau gashi ya taimaka wa wani, wani ya ji daɗi ko wani ya ci abinci ya ƙoshi ta dalilinsa. Wannan abu yana matuƙar faranta mishi rai. Abdulwahab mutum ne na mutane, musamman ma a ɓangaren iyayensa. Mahaifiyarsa kusan an ce ta kusa rasa rayuwarsa domin da ta ji rasuwarsa. Haka zalika.